Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da wannan karatu namu kamar da muka yi masu kallo alkawari, za mu tashi akan magana akan camfi a cikin magana da muka faro a wancan darasi da ya gabata akan duniyar Bahaushe a kuma ɓangaren imanin Bahaushe, bi ma'ana addinin da Bahaushe yake yi kafin addinin Musulunci ya bayyana a wurin shi. Allah gafarta malam, muna so mu ji bayani akan maganan camfi a matsayin shi na sashen addinin Bahaushe da kuma irin rawar da yake takawa a matsayin wata makaranta ta tarbiyya ga al'ummar Hausawa.
To, ya Bismillahir rahmanir rahim. A masana wannan fagen suna gaya mana cewa camfi shine aƙida, tunani, yarda, ba da gaskiya ga abu wanda saboda sabawa da shi na dogon lokaci akan ke hukunci. An gan shi yau, an gan shi gobe, an gan shi jibi, an shekaru ana haƙiƙance tunaninsa akan ke masa hukunci.
Na'am.
Na biyu suka ce ko ganin sakamakonsa wanda aka tabbata gashi taryan taryan kowa na gani kwa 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 an yi wankin ɗan Kano mashaya.
Na'am.
Kowa sun da haka sai a yanke masa hukunci.
A ce kaza ne.
A ce kaza ne.
Na'am.
Na uku suka ce ko abin da ya zo bisa kaddara a wani bagiri ya sake akuwa kaddara wani bagiri ya sake akuwa kaddara wani bagiri ya sake akuwa aka ya zo lokuta da yawa yana auka bisa wannan kaddara sai a yanke masa hukunci a ce canfi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na huɗu suka ce ko kuma neman kariya ga abin da ba a son na bayan fage ya sani.
Na'am.
Ana canfi a kansa.
Na'am.
Kariya ce na bayan fage a ba son ya kyallaro ya gani sai a yanke canfi, wani canfin zai ba shi tsoro. Don haka ya ba tsoro bari ya bari da ke.
Sai ya zan yayi nesa nesa da al'amarin.
Saboda haka masana canfi Laraba suke cewa su a ganin su cewa canfi dogon karatu ne da shari'o'i suka goge.
Na'am. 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 Na'am.
Kowace al'ummar canfi sai an aiko nassin shari'a goge shi, in ba shi ba abin da ke goge canfi.
Na'am. Na'am.
Masanan za mu na gan cewa ai har da shari'a tana bar wasu canfi canfi wani suka yi daidai da abin da shari'a ta zo da shi.
Na'am.
Har yanzu akwai masanan zamani ke cewa ai canfi ma abubuwa ne na hani da horo da shari'a ta zo da su, wasu mutane suka karyata su ko suka ƙwarin izgili da su, sai a ga wani abu ya auku a kansu sai a canfa abin.
Na'am.
Ka fahimce ne yanzu ko?
Na fahimci ƙwarai malam.
To shi wannan canfin a ganin Bahaushe al'adunsa babbar jami'a ce ta manya da ƙanana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Makaranta ce tun lokacin da ba makaranta karatu da rubutu, da ita ce ake karatu, ita ce ake rubutu, kuma na ake zama alarama.
Na'am. Na'am.
Don sai abu ya auku sai an zo an sami tsofaffi a tambaye su me za a yi kan kaza, an yi kaza, a yi kaza domin a kare wannan camfin.
Su ne alarammomin kenan.
Ka gane kenan.
Na'am.
To shi wannan camfin malaman suka ce mana gaba ɗaya akan gado uku aka ɗora shi.
Na'am.
Kowane camfi na kowane duniya gaba ɗaya, ba Bahaushe ba, ba Balarabe, na kowa suna da gado guda uku, murhu uku ne.
Ko na kowace al'umma. Na'am. Na'am.
Kana cire guda ka ɗaga shi sama, duk wani al'ada da ba a gan shi ciki ba to ba na mutane ba na jini.
Na'am.
Na ɗaya suka ce cikinsa akwai sakamako.
Na'am. Sakamakon wani abu idan ya faru?
Eh, kamar in ka yi abu kaza, abu kaza za ka samu.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ciki akwai kariya.
Na'am. In ka yi abu kaza za ka samu kariya da kaza?
Ka gane ko? Da kariya kaza.
Na'am.
Misali ba mu canfi ɗaya mu ɗan ɗora shi kaji.
To, an ce Idan mace tana zuwa ɗiban ruwa tana da ciki, za ta haihu ko menene?
To kaga gadon farkon canfi shine mafari.
Eh. Eh. Na'am.
Abinda an mafari zuwa ɗiban ruwa.
Na'am.
Idan ta je ta haifi 'yan ruwa shine sakamako.
Na'am. Na'am.
Abinda ke kariya kar ta je.
Na'am. Da mafari da sakamako da kariya.
Da kari to duk camfin duniya bai hau wannan gadon ba camfi ba ne.
Na'am.
Yanzu kai tunanin camfin bature ko bala da kawai ina ne, ko yau aka yi himda su kawo camfi, in bai hau wannan gadon ba, malamai suka ce mu dakatar da shi, ba camfi ba eh, ba kamar ba ne.
Bai kammala ba. Na'am.
Dole akwai mafari.
Na'am.
Mafarin kuwa yin abin, kariya kuwa in dai kar a yi shi ko a yi abu za a kare shi.
Na'am.
Sannan ga sakamakon da ke biya baya.
Na'am.
Suka ce to in haka ne camfi, to camfi bai barin yawo cikin al'umma min awwaliha ila akhir kalam.
Matuƙa ana raye.
Matuƙa ana raye akwai shi. Ba abin da ke yaƙi da shi illa mi aqida sahihiya da nasoshi a jawo masu a hana ka.
Na'am.
Ina fatar an gane.
Na gane ƙwarai.
Amma in ba shi ba canfi ya an amanna da shi, kamar yanzu ka zo ka taron masu aqida, alamomi, manyan malamai, wannan sun yi karatu Madina, wannan sun kare Cairo, wannan sun kare, suna an taro ana karatu, suna zaune, wani malami ya zo ya gaishe su, assalamu alaikum, su karɓa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kowa na kuɗi aqida, a ce masu, a ce to a ga mashi liman, a wannan bawan Allah wani mutumin ƙasar Hausa ne, maye na mutum 300 ya ci da ya ba da hannu an mutu.
Ba mai ansa.
To ina malaman suke?
Musafa ma bari za a yi.
To dalili kuwa saboda akwai imani, akwai mi?
Eh, ba shakka. Eh. Akwai camfi.
Akwai camfin maye.
Akwai camfin maye.
Amma wanda bai da maita gaba ɗaya ko da ma da wannan bayi, kamar jajayen buza ya ba su da maye.
A. Allah ya kammala akwai mai taku.
Da babu maita.
To.
Dama maita za mu kawo wurin bayanin maita zai ɗauki mu wajen sati na muna bayanin maye.
Eh. To ba da gafata malam.
Batun maye labarin ƙanzon kurege ne.
To Allah ya kammala.
Ai na shi ce ma akwai camfi, akwai imani, akwai yarda da abu.
To ba da malam.
Ba ganin jajayen buza ya ba su da maye?
Eh, ba baya a wajen su.
A ba su. Ai jan buzu ya je Katsina yana wasa da wani, sai wani kira ce kai ka mutu maye ne.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ce me ya da maye kuma? Ya ce ai zai kama ka ya canya nama ya yi mamaki abin zai auku.
Mm.
Sai ya zo har akan mayen ya riƙe kan mayen ya ce a gaida kwadai.
Na'am. Eh, wato kwadai.
Ya zo ina maye wurin maye ya ce a gaida kwadai.
Eh, ga da kwadai.
Ko ne kai ba haushe kana taɓin kan maye ka ce a gaida kwadai.
A bai fara ba.
To ka kenan shi camfi yana iya aukuwa ga addinan gargajiya, yana iya aukuwa ga sana'a, yana iya aukuwa ga tattalin arziki da tsaro, yana iya aukuwa ga tarbiyyar iyali cikin gida.
Don shi ya san akwai shi. Na'am. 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 Na'am.
Ka gane ko? Yana iya kuma aukuwa ga zamantakewar mutane, yana aukuwa a ci gaban al'umma.
Na'am. Na'am.
Saboda camfi ba bai karewa a rayuwa. Gabanin musulunci akwai camfi, bayan musulunci an samu, lokacin musulunci an samu camfi, bayan musulunci ma an samu camfi.
Na'am. Na'am. Ya ci gaba da tafiya.
Kowane zamani na zuwa camfi.
Na'am.
Misali, ai kamar yanzu Bahaushe ne ke gaya ma
Na'am. Na'am.
idan an ga guguwa tafi a duka, kar a tashi, ta yi ɗage ta wuce shiga don aljannun ƙarfi ke gare su.
Na'am. Tabbas. Na'am.
Mu na ƙasa ba mu yarda, amma a Amerika akwai guguwa da ke ɗaukar mota gaba ɗaya, ko babu su?
Ba shakka akwai. Akwai ta.
Ka kenan wannan camfin, wannan wahayin shaidan ne ya kawo shi.
Mm.
Amma kuma a can aka canfa idan kaga guguwa ta taso, ka ɗauko sabuwar ƙwarya ka rufe wannan guguwa, idan ka buɗe za ka ga jinjiri kuma za ka mutu.
Na'am. Ba shakka mun ji haka.
To wane hujja zai ɗauka samun ƙwarya don ɗaya kana ɗan tashin hankali ɗan bala'i ka ta sabuwar ƙwarya wai sai ka guguwa ka ji ta?
Ka shiga cikin guguwa. Mm. To wannan shi zai sa ya zan an ga ta taso a gudu.
To ga security, ga tsari, an san ba ka ganin jinjirin labari ne, sai aka ce in ka gashi kana mutuwa, wa zai da mutu?
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To ka kare da aka kenan, an san ko ka rufe ba ganin sa,
Ba mai yadda. Ba shakka sosai. Kenan kar mutum ya je guguwa ta ɗauke shi a biyu babu.
ka gane kenan.
Na'am, gafarta malam.
Can da musulunci ya zo,
Na'am.
Alƙur'ani bai zo mu Hausawa gaba ɗaya zaman sa haka ba, kire kire zaman sa ana karatun sa.
Na'am.
Aka waye gari wasu ma na walakanta shi wanda ba musulman ba,
Na'am.
a ɗauke shi a jifa da shi.
Na'am.
Sai musulmi suka ƙirƙiro canfi cewa in ka taɓi Alƙur'ani baka da tsarki za ka kuturce.
Na'am. Akwai wannan camfi.
To abin da ke ma kuturce a kar ka taɓe shi sai in ka tsarki.
Kar ka taɓe shi, ba shakka sosai.
Ka in kuma kai tsarki ake na kame ka musulunta.
Ka musulunta tabbas.
To ka kenan canfi na tafiya da rayuwar mutane.
Mm.
Sai mu zo ga canfin zamani na zamanin bayan zuwa Bature.
Na'am. Na'am.
An ce idan direba na tuka mota ya buge agwagwa sai ya faɗi yan muna haɗari.
To.
Kaga in ya buge agwagwa nan shine mafari zai mummuna haɗari.
Mm.
Abinda zai kare shi kashi mummuna haɗarin kare buge agwagwa.
Ba shakka sosai.
To idan ya buge ta ya zai kariya ga mummunan haɗarin?
Mm.
Shine camfin bai faɗa ba, sai an kuma wajen masu camfin su ma sun samu abin da suka ci.
Mm. Sannan.
Na buge agwagwa ya za a san za a shiga harkar magani da za a kare ka abubuwa, ka kenan an buɗe ƙofar cin abincin wani bisa ga camfin da aka gina.
Mm. Mm. Ba shakka sosai alhamdulillah.
Na.
Allah ya gafarta malam. To, tun daga farko inda muka ɗauko wannan karatu, Allah gafarta malam, magana imanin Bahaushe, idan muka ɗan waiwaye a ƙasar Hausa, tunda muna ƙoƙari ne mu gane matsayin wannan al'umma kafin zuwa addinin Musulunci.
Da kyau.
Wayanne yankuna ne a ƙasar Hausa za mu iya cewa Wannan bauta ta iskoki ta yi kaka gida, bi ma'ana akwai waɗansu cibiyoyi a ƙasar Hausa na musamman wanda za a iya nuni a ce su sun ka shahara ga wannan bauta, kuma da gare su ne bautar ta game ƙasar Hausa baki ɗaya, ko babu su? Kafin mu je ga maganan bauta bin nan mai ta, idan lokaci ya mu da kantun baka da surkula da makamantansu.
Ba ni son in yi laifi ga manyan malamai a matsayin ɗalibi, don in aka ce wuri kaza aka fara bautar iskoki, sai mutum ya ga cewa kamar an cuta musu, an wulaƙanta su.
Allah gafarta malam. Na'am. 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 Ba ai tarihi ne gafarta malam.
Abin da bai sani ba shine kuwa duk al'ummar ta yi suna ga musulunci, akwai wani addini gabanin musulunci ya zo tare da ita.
Eh. Na'am. Tare ita. Na'am.
Ai musulunci ya zo ne kan gyara kai, ya daidaita aƙida.
Na'am.
Don haka in ka dubi al'umma, ka dubi Kano ta daɗe ƙwarai, ƙasar Kano.
Na'am. Na'am.
Dama suna ko cikin kirarin suna cewa Bagauda shi ya sari Kano, tana dajinta sannan babu kowa.
Mm. Da farko. Mm. Na'am.
Kaga don kai magana akwai iskoki, bautar iskoki a Kano, dole a aminta tun gaban tawon musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma in aka zo ga daɗaɗɗiyar ƙasa wadda ta haɗe da malamai, ta haɗe da baƙi baƙi cikin su da yawa, to an fi samun bautar iskoki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk inda Laraba suka fara zuwa tun gabanin musulunci, to an samu bautar iskoki, don suka fara yaɗa bautar iskoki.
Na'am. Mm. Mm. Su Laraba.
Eh, ai kana ganin Katsina ta kowa sunan bori,
Tabbas.
saboda asali gari ne mai na ma'ilmanta, na manyan malamai.
Ko kuma in ce na ji yau bakin Farfesa.
Eh, ƙwarai, na manyan malamai, na manyan ma'ilmanta da suka zauna, da kuma baƙin Larabawa da suka zo da ba musulmai ba, suna da wani addini daban, suka zo da wannan ɗabi'a ƙidin bori.
Eh, na'am. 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 Kafin zuwan musulunci Larabawa suka zo.
Kamin zuwa musulunci. Don me ake yaba Gobir da bori? Gobirawa a ce garin ina ne, saboda asali an caƙi ɗana da Nubians.
Mm.
Ka kenan ba na suka zo ba, zuwa su da ke Musa da Misir, daga Misir suka zo.
Na'am. Mutanen Masar.
Don haka Masar ko har yanzu bori ake yi.
Mm. Ba shakka sosai.
Ka fahimta ka karanta da ni kuwa?
Tabbas ga malam.
Don in ka dubi duk wannan tare da aka yi, duk sunayen iskokinmu na nan, in ka je Morocco su ne gaba ɗaya babu.
Mm. Na'am.
Akwai Inna, akwai Malam Alhaji, akwai Ɗan Ɗatsimbe, akwai Dagizge, duk ga sunan, duk sunayen da ake bautawa can suke.
Mm. Ba wani bambanci.
Akwai Jangarai.
Na'am.
Me Jangarai ina yake?
Au. To ko Masar ne Allah gata malam.
Dama mar shi abin da garin babban aljani, garin aljani gaba ɗaya Kwankwan Bilo.
Eh, na'am. Ƙwanƙwan bilo. To eh, lalle na tuna.
Kwankwan Bilo. Ana cewa Kwankwan Bilo, amma dai Kwankwan Bilo yake.
Eh, eh, ƙwanƙwan bilo.
Wasu na cewa ai Kwankwan Bilo din a cikin ƙasar Argungu take.
Eh.
Wani cewa ai Kwankwan Bilo cikin ƙasar Gobir take.
Wanga tana Na'am.
Wasu cewa ai Kwankwan Bilo cikin ƙasar Katsina take. Har yanzu babu takamaiman garin Kwankwan Bilo.
Na'am.
To ga bayanin da muka samu ga malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, yawo ne ake yi.
Na'am. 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 Na'am.
Sahihin nasi wanda isnadin sa ya inganta shine borin nan da ake ƙasan nan na bauta iskoki daga Morocco ya zo.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai wani lokacin da malaman tarihi ke kira wai Moroccan invasion in Western Sudan, wani lokacin da Moroccawa suka yi ƙoƙarin yaƙe-yaƙe shigo cikin kamin sarkin yaƙi Kanta ya balle daga Askiya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Asiya Muhammad Ali.
Ka san ballewa yayi, ya kawo gwamnatinsa, ya bar Askiya.
Ɓallewa ya kawo ƙasan ta Kabi. Na'am.
Da kuma ya kawo gwamnatinsa, ya ƙoƙarin duk inda gwamnatin Askiya ta kai tasu ta kai.
Mm.
Ta kai cikin air can cikin wajen cikin ƙasar Buzaye.
Na'am. Na'am.
Ta koma kuma nan a cikin ƙasar Yarbawa, ta kai har Old Oyo Empire.
Na'am. Na'am.
Aka dawo cikin Borno har cikin Nguru ita ce.
Mm.
Ina ta gani saka ta mamaye ƙasashen nan gaba ɗaya.
Na gane ƙwarai. Na'am.
Bayan ya riga ya balle daga shugaba Askiya.
Na'am.
To su shugaba Askiya shi kuma yana da rundunar ta balle ta koma Rabe, suka haɗu cikin Maiduguri.
Na'am.
Shi yasa kana ganin da ka zo Maiduguri ka kai ƙarshen bori.
Na'am. Ya kai ƙarshe kenan.
An kai ƙarshen bori akan bori kenan. Saka duk inda Laraba ke dan Larabawan nan da aljahiliya suka shiga, to zaka iske borin yayi tsamari, yayi kago ciki.
To tun da ka na'am. Na'am.
Amma ai cikin garin Sokoto, ainihin Sokoto ba bori.
Ba bori Sokoto.
Sai ka daga kaje Gobir.
Na'am.
Don Sokoto ba rikice shi aka yi Sokoto. Kwana nawa?
Bayan jihadin shi Usman.
Kwana nawa aka yi ta?
Allah ya gafarta malam.
Ba kusan da ita ba. Garin da aka sani Gobir ake da ƙasa suke da garin su kaza.
Ba shakka sosai.
Ina to kenan duk wurin da aka samu baƙin haure na Larabawa zaka iske borin ya yi tsauri.
Mm. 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 Wato abin da nake nufi da wannan tambaya, Allah jiƙan malam, wato ko Bahaushe ya kai wata marhala ta wannan addini nashi kahin musulunci yana da wani tsari, a ce ga hedikwata tai, ga shugabansu na jihohi, ga shugabansu na ƙasa, ga kamar misali yanzu na ga wasu marubuta sun ɗan yi lafi akan wannan, kamar sun ishara da Kano ma inda ake bautan ɗan waye da kwatarkwashi inda da kuma tsafe da makamantansu, har sukan yi ƙoƙari su ba da irin bayanin yadda ake wannan bukukuwan addini na bori, suna da babbar sallah, suna da ƙaramar sallah, har suke cewa ma jazibiri babu shi addinin musulunci, burbushin addinin maguzanci ne.
Eh, eh, haka ne. Mm. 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 Na ƙunƙurutu da mene. Mm, mm. Mm.
To irin wannan tunani ne muke ya abin shike.
Mhm. Mm. To ai shi ta ƙasar Hausa eh, eh, a tsari yake da shi.
Eh, wato addini ne mai tsari a wancan lokaci ko haka yake ashwa'iyan? Eh, na'am.
Ai don haka ne akwai kan gida.
Na'am.
Abin da mutum baya taɓi. Ai don haka ne akwai camfin da an ka aminta shi gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Yan duk inda ɗan bori yake, ko ina yake duniya, ana jan gara ya tsaye zai yi.
Na'am.
Garaya.
Eh, yana jin zai tsaye ko ina yake sai ya takin waye
To.
sannan ya fara tafiya.
Na'am.
Da ya ji an zaka ji ya tsaye sab ina saurari. Amma yana jin takin ya san ba takin aljanna ba sai, amma in takin iska sani ko na kowa sai ya taka rawa shi ma.
Sai ya taka.
Don in yana duna a Zamfara, shi kuma Kano yana duna, shi kuma mutumin Bunza yana duna, akwai wani can Bauchi yana duna, da an taka sai sun san kiɗin duna.
Na'am.
Kuma kiɗi ɗaya ke da shi, kuma rawa ɗaya za a yi.
Saboda haka sai sun taka.
Ka gane kenan.
Na'am.
Amma idan ba duna ba ne aljaninka aka taka, ana fara kiɗa sai ka kama tafiyarka. Da ma ba aikin ku ba ne.
Bai gano ka ba.
To kaga akwai wannan.
Na'am.
Sannan kuma kowane bori na ƙasar duk inda yake akwai abin da kace mai girka.
Na'am.
Kaga an samu cibiya kenan.
An samu cibiya.
Dole sai an girke ka zaka je ka zama dan bori.
Na'am. Na'am.
Sannan ba za ka zama dan bori bayan girka din, dole kowane ittifaƙan nasu kwana 7 ake yi.
Ana girka.
Ba girkan da aka kwana 3.
Na'am.
Cikin masu borin su ittifaƙan duk sun aminta sai an samu sayoyi 99 za a ji akan girka.
Saiwa.
Eh, na itace 99.
99. Ice daban-daban.
Eh, duk cikin yan bori, duk inda ake bori a ƙasar Hausa akwai uwar bori wanda ke wannan uwar bori tun fafiya yake riƙo ƙafafunsa ga hannunsa, da an yi kure garawa ya roƙi ƙafanka da tun fafiya.
Na'am. Na'am.
Kake wani addini ne well organized, addini ne wanda ke da kimtsi bisa ga tsarin da shaidan ya aza masa hanya daidaici zuwa jahannama.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ai mai tsari na ƙwarai wanda
Allah ya gafarta ba. Da bi sai jahannama.
da kyau.
Na'am.
Shi yasa ai da musulunci ya zo ya kasa rusa zama guda.
Na'am. Na'am.
Don in an samu tsari, rusa tsari ba ƙaramin aiki ba ne. Sai an bi gehe daban-daban. Don haka duk wani mai da'awa, wani masani, wani mai ilimi ya ce zai rusa wani tsarin da ya iske dare guda, ya yi kure aiki yi.
Na'am. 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 Yana da aiki. Na'am.
Da musulunci yanzu ya shekara akalla in bai kai 1000 ba a cikin ƙasar Hausa, amma har yanzu Bahaushe champion bai gushe ba.
Bai gushe ba, bai gushe ba.
Bai gushe ba. Abu ne za a bi kaɗan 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 ana taɓin sa, amma a ce a mai wub guda irin cin da ƙoba ƙauye, to labari za a yi.
Eh. Na'am.
Ka kenan yana da wannan tsarin shi borin. Kuma duk inda ake da bori za a samu inna.
Na'am. Ita inna.
Kuma wannan innar a ko ina mace ce ba namiji ba.
Inna.
A ko ina in ka je Nijar mace ce, Gobir mace ce, in ka je ma Argungu mace ce, in ka je Katsina, duk inda za a samu ina mace ce. Da a ce can namiji nan mace a ce babu tsari.
Akwai tsari. So ta ko ina gafarta malam, me matsayinta a duniyar bori da iskoki?
Idan ma Bahaushe na da amanna cewa iskoki mata sun fi yawa, sun fi maza yawa.
Inna. Eh. To. Na'am.
Kuma iskoki mata sun fi ba da imani ga abu, sun fi su ba da aiki ka ta'u.
Na'am. Na'am.
Ai ko gare mu yanzu maganin da za a baka bai ma amfani ba, an ba mace ne mata amfani.
Na'am. Ba shakka sosai.
Don in an ce ka sake magana har kwana 10 tana iya.
Ba shakka.
Har kwana 10 don magani ka, amma kai zama guda zaka ce kai Allah wa zai haɗa magana sai in yi.
Ba shakka.
Saka wannan imanin ne.
Lalle kan sosai. To a gafarta malam. Jama'a kamar dai da na faɗa a farko cewa idan ba a manta ba, duk wannan tattaunawa ce muna yin ta ne domin mu san halin da ƙasar Hausa take ciki kafin bayyana addinin Musulunci. Gafarta malam ya mana bayani idan ba a manta ba akan cewa wannan addini na bautar iskoki wanda ada suna tsahi, wanda a cikinsa akwai bori, mutanen da suka fara yaɗa shi Larabawa ne waɗanda ba su da addinin Musulunci.
To. Ƙwarai. Eh, ga babbar hujja.
Su na'am gafarta malam.
Dama akwai abin da malaman ga mana bori jangare. Ka taɓa jin sa kuwa?
Bori jangare? Muna dai jin Maryam yar jangare.
Da kyau.
Na'am.
Ai ko Samboli da ya waƙa Jambarodo, wani mayaƙi wanda ke ce ma Jambarodo Mamman Muhammadu Gande, ya ce wurin bori tsayawa a tare jangare ba shi taruwa.
Na'am. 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 Na'am.
Jangare bori ne.
Na'am.
Kuma yanzu ka ce kuna jangare.
Eh, muna jin Maryam yar jangare.
To me jangare?
Allah gata malam. Na ba da gari.
To wannan shine babban borin Bahaushe.
Jangare.
Asalinsa.
Na'am.
Ka san ina ya fito?
A'a.
Daga Morocco.
Na'am.
Cikin Tunis. Babban masallacin Morocco gaba ɗaya.
Na'am.
Na ake bautan iskoki. Tun gabanin zuwan musulunci.
Kafin musulunci.
Tun shekaru wajen 1000.
Na'am.
Komai na ake yi.
Na'am.
Sunan masallacin Jangere.
To.
Yanzu haka yana nan cikin Morocco yanzu haka.
Jangere.
Kwanaki ma mun yi international conference da ɗan Jangere Ingila. Sai da kamin hoton da sunansa gaba ɗaya Jangere.
Masallacin.
Nan muka samu Jangare.
To.
Simple. Sunansa Jangere Mosque. Kuma shine ya fi kowane masallaci tsuwa a cikin Morocco. Kuma shine abu masallacin da kowa ke sha'awa. Sunansa Jangere. Nan muka samu Jangare.
Na'am.
Don daga nan ne suke bautar iskoki, iskokin suka watse suka dawo wurinmu. Mu kuma da aka zo Kano Wangara suka kawo musu 400 suka iske an gina abin matsafa a Madabo suka rusa suka yi masallaci.
Na'am.
Saka ne ma'ilmantanmu na yanzu malamanmu ke ganin Bahaushe fa bai ba a taɓa samu ne da gunki ba.
Na'am.
A in kaske an sassa gunki ana bar ba Bahaushe ba ne labari ne.
Bautar gunki.
Shi bai da gunki.
Bai san bautar gunki ba.
Shi imaninsa a zuciya ki. Na iskan nan da abin da yake ya kuduta da amma ya samu gunki a bauta ba Bahaushe ba ne.
Na'am. Na'am.
Ko milalacin Bahaushe ba za ka tara shi da gunki ba. Sai ɗan layunsa, ‘yan karhunansa na neman tsari, ‘yan dagumansu na ɓacewa, na baduhu, na gaba, duk akwai su.
Amma dai ba gunki ba.
Na'am.
Eh.
To, Allah gafarta malam, yanzu idan muka ce za mu ɗauki misali guda daga cikin cibiyoyin da ake da su a ƙasar Hausa na wannan bauta domin mu ƙara ɗan ƙwalailaita al'amarin kafin mu ga yadda addinin Musulunci ya rusa wannan al'amari ya kuma zauna da gindin shi akan turba su.
Wai. Eh.
Misali mu ɗauki misalin bautan Tsumburbura a Kano.
Mhm.
Kamar da wasu marubuta suke bayani akan cewa tsafin Kanawa kafin addinin Musulunci Tsumburbura ne.
Eh. Eh.
Kuma malam ya ɗan yi ishara a kai ɗazu.
To ni ba zan kira shi ba zan kira shi tsafin Kanawa ba.
To a gurguje. Na'am, eh, na'am,
Domin lokacin Kano cibiya ce, tumbin giwa ce.
na'am,
Malam Muhammad Sani Ibrahim ya rubuta takarda mai wajen shafi 65 ya nuna akwai ƙabilu sama ga 300 a cikin Kano.
na'am, na'am.
Ka kenan ba tsafin Kanawa ba kenan. Kano lokacin tumbin giwa ce.
To, Allah malam, ai mu'azu wanda ya zauna gari ya zan ɗan gari.
A'a, to kai kuma cikin yan gari akwai bako, akwai tafafe, ko babu shi?
Na'am. Iya, akwai bako, haka ne, ba shakka. Iya, akwai tafahi, akwai shi alal malam.
To Kano cibiya ta kasuwanci, cibiya ta ɗaukaka doka kowace ƙabila na samu a ciki.
Na'am, na'am,
So da aka taru aka ce ana wani bauta, to a fahimtar mu ɗalibai za a ce bautan tsafin Kanawa ba, sai tsafin Hausawa.
na'am, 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 na'am.
Saboda duk wani Bahaushe ne yake zuwa. Ina ta ka gane. Ai shi yasa ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Kano mai wa PRP waƙa, Malam ko Ɗunɗaye, yana zargin wani gwamna can Kano can tsakaninsu dai.
Na gane, gafarta malam. Na'am, na'am,
A cikin waƙa da cewa ya ce tafi gindin dalaka bushe, wai kai jikan burbushe, Tsumburbura mata bushe balle wani mai bautanta.
na'am, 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 na'am.
Cikin waƙa yan santsi kun zama kaya, dama ba ma ƙaunar ku, mu mun kuma NPN.
Na'am.
Kaga ce Tsumburbura mata bushe domin alhamdulillah.
Balle wani mai ƙaunata.
Amma ai shi kirarin Tsumburbura yana kiranta ya Tsumburbura Kanawa, ma'ana nan garin aka same ta.
Na'am, na'am,
Don yanzu duk wanda zai kaba kirari sai ce ya kaba Makka, amma ko ba Balarabe da yake zuwa aikin hajji ba.
na'am, Ba shakka sosai, ba shakka sosai.
An fahimce ni kuwa? To nan Tsumburbura din za a taru. Akwai babban malamin masani waƙoƙi Farfesa Sa'id Muhammad Gusau ya yi rubuce-rubuce akan haka.
Na'am, na'am, na'am,
Sa'id shi ma Dr. Yusuf Bala Usman shi ma dan toba albarkacin bakin su gwargwado akan wannan abin.
na'am, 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 na'am,
MG Smith ma ya bayani akan abubuwa da yawa na manyan duwatsun da ke a Kano da manyan garuruwa da manyan hakiman shi Barbushi.
na'am, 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 na'am,
Za a zo a taru a shekara, a yi ibada, a yi bauta, a gano abin da za a samu shekara. To kuma in aka taru shi kaɗai ke shiga cikin Tsumburbura.
na'am. Cikin
Nan cikin Tsumburbura.
wurin Tsumburbura.
Eh, shi ɗaya kaɗai kaɗai ke shiga, kuma shi ɗaya ke fitowa ya ba da labari.
Na'am. Shi babban malami.
Eh, shi shugaban tsafin ba mai shiga tare da shi.
Na'am,
Shi kaɗai ke shiga, shi kaɗai ke fitowa ce an ce kaza, an ce kaza, kuma a yi imani da wannan.
na'am.
Kwatanta wannan da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am,
Shi kaɗai ke amsa saƙo ya kawo muna.
na'am. Ba shakka sosai,
Kuma mu yi amanna saboda ba san shi da ƙarya ba.
ba shakka sosai.
Kenan masu wannan ɗabi'ar da an ce musulunci ya zo ba za su jayayya da shi ba.
Ba za su ja, za su anshe shi tsaye.
Dama gabani addinin su sun san akwai abin da babba ɗaya ke hulɗa da wannan.
Suna da irin wannan tsari. Na'am,
Sannan kuma a shekara zai tara, sai a shekara ɗaya za a tara su gaba ɗaya ga cigaban su.
na'am.
Yau idan an ce ma akwai zuwa aikin hajji ka musu.
Ba zan musu ba tunda akwai irin wannan.
Idan ya shiga ce an gaya mai, ba ka jin maganar, ba ka jin ya faɗa, ba a jin ya mai da ansa, kuma ya fito ya ce an gaya masa. Idan an ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ke ba sako, suna musu?
Ba za su yi musu ba.
Saboda sun saba da mi?
Saba da irin wannan tsari dama.
To idan ya ƙare ya yi ‘yan kuwace kuwacensa, ya yi tsirara, ya kekewaye su, ya taɓi kanunsu, ya sa musu albarka, ce albarka, sai a ce kowa ya watse sai gobe.
Na'am, na'am, na'am,
Ba mai tsayawa binciken bari bayan an watse zo ga Tsumburbura.
na'am, na'am.
Ka gane ku? Sai kenan Bahaushe tuntuni ya aminta da in an miƙa wuya ga abu Allah ake samu ido. Shi yasa fi kowace kabila sauƙin kawo musulunci. Shi yasa abin mamaki ne ba yanzu Da ka ji na wa'azin Kirista na Hausa sai ce ah, Bahaushe ne halin.
Na'am.
Don kana mamaki cewa za a samu Bahaushe da ba musulunci zai karɓa ba.
Eh, ba wace, eh, mutum, ba shakka sosai, ba shakka sosai.
Eh, to haka ne.
Wai wani an ka ce ga wani ya musulunta amma bai jin Hausa, sai ce to wai da me ka sallah?
Kaji.
Yau da me ka sallah? Ga wata bal Allah saka alheri.
To amin, amin.
To kafin mu shiga a cikin magana mai ta Allah jikan malam.
Mhm.
Har wa yau dai wannan bauta ta iskoki da ake a ƙasar Hausa, wani tasiri take da ita ga rayuwar al'umma Hausawa?
Mm.
Bi ma'ana tasirin nan mai kyau ne ko mara kyau?
Akwai tasiri mai kyau, akwai maras kyau.
Na'am, na'am,
Tasiri mai kyau shine na ɗaya shine miƙa wuya ga shugabanci.
na'am, na'am,
Shi yasa ƙasar Hausa da wuya ka samu an yi bori, an wa sarki bori.
na'am.
Tun wancan gadon da muka yi na cewa gaba gaba ce.
Wanda addinin Musulunci ya biyo baya yayi tajdidi.
Bayan mun yi amana da nan duk gaba ɗaya tarihin masu bori ba a taɓa wa sarki bori ba cikin masu bori tsayi.
Ba a bore.
Ba a taɓa bori ba, ba a taɓa cewa ya ba haɗa ba. Da musulunci ya zo kawai muka ɗauki cikin suna ne makaho da waya.
Na'am, na'am,
Addini ya zo da abi shugaba Gaba ɗaya ga wuya mun ka miƙa wuya, dama haka addini. Kaga an samu wannan tasirin.
Mm. An samu tasiri mai kyau.
Addinin gargajiya can da ya samu Bahaushe mazakuta.
Na'am.
Idan ya zo ga abin bautansa ya yi kirari ya aminta da shi, to batun gudu ko jin tsoro ga abu bai taso ba.
Na'am.
Sai ga musulunci ya zo.
Na'am.
Baya ko jin aya ana cewa Allah ne yunfiquna fi sarai wa dharra'i wal kazimin al-ghaiza wal afina anan nasi.
Mm.
Ayoyin da ake jamai sai ya ji kaman kirari ake masa yanzu wurin jihadi.
Mm.
Ina ta ka gane ka suka yi tasiri ga Bahaushe har aka waye gari Bahaushe akan gaskiya idan an kashe yana ganin ba laifi ba ne.
Na gane. Ya yi shahada.
Yaya dan ƙwarƙe da wulakanci ga shahada ga musulmi?
Tare shahada don ba illa ce ba.
Dun ba illa ce ba. Me ya kawo wannan?
Mm.
Abin da kawo wannan shine san abin da aka gada tun
Mm. Mm. Dama akwai abun a cikin tunanin Bahaushe.
an gade shi kaka da kaka.
Na'am.
Ina ganin idan muka dubi tasirin da yi babba
Na'am.
ga zuciyar Bahaushe, akwai gabaci ba na shugabanci ba.
Na'am. Na'am. Gabaci ba na shugabanci ba.
Ba kawai shugabanci ba.
Na cikin gida kenan ko?
Na ko'ina.
Na'am.
Na ko'ina akwai gabacin.
Mm.
Wai menene sunan wanda ke shugaban mutane? Me ake kiran shi?
Shugaba?
Da kyau. To mu ɗauki kalmar mu lirabin ta ga nahau.
To Alhaji Mallam, bismillah.
Ɗauko kalmar farko, me kalmar wasalin farko nata?
Wasalin farko?
A baƙin farko.
Baƙin farko? Sa.
Baƙi na biyu.
Ha.
Wasali na biyu.
U.
To tsaya nan.
To.
Jami'in shi inji?
Shu.
Da kyau. Shu ko?
Shu.
To ka'idar Bahaushe kenan, abin da kiran shugaba shine wanda in ya wuce gaba yana taya kowa shiru yake.
To. Shi an ma'anar shu.
To shi a ce ma shugaba. Kaga shine gaba.
Shugaba.
Za ga duk wanda ke baya baya labari.
Mm. Shu gaba. Na'am.
Duk wanda ke baya bai magana sai ya magana.
Na'am.
Ko wani abu ya ce a wannan ita ice da ce lalle ice ne mai gida.
Tabbas. Eh, eh, ba shakka sosai.
To wannan da'ar da gina a cikin zuciyar Bahaushe, shi yasa zaka Bahaushe ya zo wajen sarki ko wani shugaba ba sa shiri fa, ai ta zagin sai shiru bai zai ce kala ba sai an kare.
Mm. Mm. Ba shakka. Tabbas.
Amma je ga wasu ba mu ba kadin faɗa.
Mm.
Sarki na faɗi kana faɗa.
Ba shakka haka ne.
Hakimi na faɗa kana faɗa, amma sai ba shi ga shiru. A ce kai ba gaban shugaba kai ba, ma'ana shiru za a yi a gabansa.
Tabbas. Mm. Shu.
Shi kuma shi ne gaba.
Mm.
Kaga nan tarihin ko? To na biyu ga tasirin da ya muna mai amfani.
Na gane ga malam. Na'am.
Idan za a je bauta matsafa ga Bahaushe, babban ku na bauta shi ke gaban ku.
Na'am. Na'am.
Ba ta yi aka ina ridi ba.
Na'am.
Sannan in za ta yi Bahaushe ba ta yi banga banga, wannan ta yi banga banga da ba aka same ta.
Na'am.
Bahaushe baya bayan juna ake tafiya. Kamar ta yi sojoji.
Tsari kenan.
Haka Bahaushe ke. Shugaba a gaba kowa na baya baya.
Ba tururu ba haka kamar
Shekaru da shekaru ne baya. Don haka shi yasa ba a taɓa samun ko ga yaƙi ba a samun Hausa an bushin zama guda. Don ba banga banga suke tafiya ba. Wannan bayan wannan kamar sojoji.
wani kare wani.
Wani baya kamar sojoji.
Wato sahu kenan tsaye haka.
Ka gane haka ake tafiyar. Sai mai shugaban ya tai can ya tsaya, sannan in ma magana ce sai ya yi magana.
Mm. Na'am.
Kaga wannan ya nuna muna irin zamantakewar da ake ciki.
Na'am.
Yau ko akan hanya Bahaushe game da kai don girma sai ce ka wuce.
Na'am. Na'am.
Girma ka ne in ya ga ce sai tsoho ya wuce.
Ba shakka sosai.
In ya ga wani malami sai ce ya wuce.
Ba shakka.
Ka kenan wannan aƙidar duk da yake kirkinta inganta da musulunci yayi.
Mm. Mm.
Damar musulunci ya inganta abu to shikenan kuma ya zama ibada.
Na'am. Shi kenan sai shi kenan.
Abinda kuma ya bata sai a bar shi gaba ɗaya.
Na'am. Tabbas Allah Allah.
To ina ganin wannan kaga wannan tasirin ya sa muna zan tsaye da haka nan.
Mm. To Allah ya mallam.
Cewa tun kafa wannan gwamnati mai suna ƙasar Najeriya ba a taɓa samun zaman lahiyar ci gaba face in an samu mai irin wannan addini namu, mai irin wannan al'adun na shugabanci.
Na'am. Na'am.
Lokacin da mutane ke shugabanci kamar ta da ƙabilanci, aƙidar da aka gada kaka da kakanni ta yi tasiri a shugabanci.
Mm. Na'am. Na'am.
Ta yi tasiri.
Shugabancin wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Ta yi tasiri a kansa.
Na'am.
A cikin aƙidar Bahaushe shine ka ƙici don na baya ci ya kare ka in kana gaba.
Na'am. Na'am.
Sai ga shugabanninmu sun kare gaba da su ji komai ba.
Tabbas.
Amma sun mu cikin mutunci ana kare su har yanzu a kansu ana yaƙi.
Mm. Ba shakka sosai.
Idan kaya musu na je a cikin kasuwa ka zagi Abdullahi Gwandu.
A ina
Je a kasuwa ka zagi Usman Dan Fodiyo.
ba ta faru.
Ba Fulatin da har dukan ka ba.
Babu shi.
Ba kabe da amin da ba gobe da su fara dukan ka kamin wasu ka gudunmuwa.
Babu shakka. To, Allah malam, ko shi yasa mai martaba sarkin musulmi na 18 Alhaji Ibrahim Dasuki shekaran jiya ya hira da 'yan jarida cewa babban abin da yasa ba a samu zaman lafiya ba a Najeriya shine rashin bin shawarwarin sarakunan gargajiya. Ko yana da alaka da wannan magana tunda su ne custodian na
To, a abin da sa faɗi haka saboda tsarin sarakunan da muke shi na gargajiya kar mu faɗa na fanni gaskiya.
Na'am, na'am,
Wato duk ƙasar Afirka ba irinsa.
na'am,
Don mu Bature da zo ma ɓata mana tsari yayi.
na'am.
Don mu idan ka samu sarkin na gargajiya zaune to suna sarakuna 27 tare da shi. Duk 27 duk Afirka ba irinsa.
27. Na'am, 27.
Za ga akwai sarkin ruwa, za ka samu akwai sarkin daji.
Na'am, na'am, Na fahimta sosai.
Ka gani ko? Za ka akwai sarkin bori wanda ga wani yake kula.
Mm.
Za ka akwai sarkin baka.
Sarki 27. Eh. Na'am.
In wato za mu kida 27 ke tare da shi.
27 tare.
Kenan a ka'idar Bahaushe, tun abin da gada kakan da gani, mutum ɗaya baya magana shi ɗaya daddali.
Eh. Eh. Dole sai tare da waɗansu tare da shi.
Sai an dangar sai an dogara ga masanin da an a abu, shi zai kawo shawara a bita a ci gaba.
Na'am. Eh. Na'am, tare da 'yan majalisa.
Don haka a ka'idar addinin gargajiya na Bahaushe, wanda zuwa gaba insha Allah za mu tattauna, yanzu mun kusan kai ƙarshe, shine To.
Na'am. To madalla. Eh, to malam, Allah gata malam. Allah gata malam, muna godiya ƙwarai. Gashi lokaci ya mana halin nashi, amma dai kila a gurguje muna son gafarta malam ya ba mu tasiri, wato mummunan tasirin wannan bauta ta iskoki, ko da kwara ɗaya ne, don mu kammala bayanin mu da shi, tun da an muna bayani akan tasiri mai kyau wanda ya kawo.
Na gode.
Eh, wato bautar iskoki da makamantan abubuwan da muka tattauna, akwai wani tasiri mummuna wanda za a ce gashi yayi, wanda shi za mu rufe wannan darasi da shi in Allah ya so ya yarda.
Eh, Wato shine an ɗan kaɗa shakka.
Eh. Na'am.
Wato addinin gargajiya na sa a yi shakkan wasu abubuwa.
A yi shakka al'amura. To shakku shine mummunan tasirin da addinin gargajiya ya banto.
To shakku na daga cikin akwai shakka. Ka san idan an ce ana shakkan abu, to akwai matsala.
Na'am.
Ka san ba ma guje an ce masa ya saurari hadisi, ƙala wani ƙala wani, ya ce ashe duk abin wajen ne saboda wani ya ja gani shine son a haɗa mutum guda wanda ya kawo magana.
Eh. Eh, mutum guda ka ce bai kalawa na kalawa.
To ka ku ba eh.
To ba da jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna jinjina wa malaminmu Farfesa Aliyu Muhammad Bunza akan wannan gudunmawa. Allah saka masa alkhairi. In Allah ya so ya yarda, a zaman mu na gaba za mu tashi akan magana akan matsayin maita a addinin gargajiya, kafin mu shiga a cikin magana akan zuwan addinin musulunci da ya share bautar iskoki, ya kawar da miyagun aƙidu, ya tabbatar da addinin gaskiya. Gabata malam, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Wa kullu amin wa antum bi khair. Sai mun sake haɗuwa in Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.